Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Suhail tunanin da ya cika masa kunya. Dole ya je ya ganta ko ya huta da wannan tunanin. Ko bai ce komai ba ya ganta. To me zai ce abinda bai saba hira da mata barkatai ba? Haka ya tashi ya je, ya rasa me zai ce ya je shi ba namba ɗinta ce da shi ba. Ya dai gwada shahada, ya kira wani almajiri, don Allah shiga ka ce Jidda ta zo. Suhail na son ganin ta. Zai bata wani saƙo. To wani saƙo zai bata? Shi kansa bai sani ba. Yaron ya fito ta ce tana zuwa. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Jidda ta ɗala wa Afra duka, ta shi ƙawata ya zo wallahi. Yana waje, na rasa ma wani irin kwalliya zan yi, wani irin kaya zan sa don na burge shi. Na tafi da zuciyarsa gaba ɗaya. Tabbas malam ya yi gaskiya. Suhail ya zama nawa ni kaɗai. Maza ki tashi ki shirya, kina shegen zance sai ya tafi, kin san ba ƙaramin mutum ba ne. Cewar Umar take sawo kai. Umma, wanka zan yi, ke ban san shashanci, wankan uban wa? Wankan ubanki, zura kaya ki gyara fuskar ki ki fita. Afra ko ta kasa magana, kawai bin su take da ito. Ta rasa wannan son zuciya na Umma da Jidda. Ita dai bata burin auren asiri, ta fi son na soyayya gaskiya dan shine ginshiƙin rayuwa. Allah ya kyauta, ta faɗa a ranta. Cikin hanzari ta sa wani lace mai kalar ja da ratsin ash, ɗinkin riga da siket ya karɓe ta, duk halittunta ba inda bai fito ba. Ta yi kyau na mamaki, ba ta yi wata muguwar kwalliya ba, ta ɗora ɗan kwali ta fito ta shiga ɗakin Umma. Nan da nan jiki na rawa ta bulbula mata turaren, ita kanta ji ta yana hawan mata kai. Ya isa don Allah Umma, wannan turaren ba daɗi kamar na 'yan bori. Don Allah bar shi haka, kar ya kada ni. Towar kin bibi, ko ma na meye, shiga ki tafi, kar ki mana asara. Ba malam ne ya ce yana shaƙarsa ba, sai dai wani ba shi ba, kuma kin san irin tsadar maganin nan, maza ki wuce 'ya albarka. Ki shigo da shi mu gaisa. Ta balla mata rara, ke kin cika rawar jiki wallahi. Daga zuwan farko zai zo wani ki gaisa, ko kunya baki ji ba. Ki fa yadda kike. Ta ja tsaki ta ficewarta. Ai tana dosar wajen yayi mutuwar tsaye, wani masifar kyau ya ta ƙara fiye da ɗazu. Tana zuwa kusa da shi sai wani ƙamshi ya dake shi, ya dafa kansa. Ya fi minti 5 bai ɗago ba. Ita ma bata tanka ba, gabanta yana faɗuwa. Ko dai ya hau masa kai ne, sai ta ga ya ɗago, idanuwansa sun yi jajir. Ya kalle ta, ta ɗan firgita ita kanta da ta ga yadda idanuwansa suka canja kala, suka rine nan da nan. Cike da kasala ya fara magana, Jidda, ina son ki, ina ƙaunar ki, zan aure ki a lokaci ƙanƙani, nan kusa zan aure ki. Ki amince min, zuciyata za ta fashe, ba zan iya jurar kallon ki ba ba tare da kin zama mallaki na ba. Ban san auren mu ya wuce wata ɗaya. Ki yi magana don Allah kar na mutu. Kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna. Zuciyarta ƙal, burinta ta buƙatar ta ta biya, me kuma za ta nema a duniya yanzu? Ta gama samun duniya, amma sai ta basar. Aure fa Suhail, aure kace fa, bayan ka san Faruk ke so na, kuma cikin wata guda? Ni marainiya ce, ban da mahaifi sai mahaifiya. Mu masu ƙaramin ƙarfi ne, ka fi ƙarfi na, ka nemi daidai da kai kawai. Na san iyayenka ba za su yarda ka auren ba. Ambatar sunan Faruk da ta yi kamar ta watsa masa ruwan dalma a zuciyarsa saboda masifar kishin da ya yunƙuro masa, amma ya danne bakin har ɗaci yake. Faruk ba aure ne a gabansa ba. Yanzu ki bani dama na nuna miki na fi kowa son ki a duniya. Zan aure ki cikin lokaci ƙanƙani. Iyayena ba su da matsala. Ba dukiya nake so ba, ke nake so. Zaman lafiya na fi buƙata sama da kuɗi. Wane irin kuɗi ne ba mu mallaka ba da za a karɓe ki? Duk abin da na mallaka a bani ke, na fi buƙatar hakan akan komai. Ya wani maraice mata. Ita ko da ke ta san komai, ta wani basar can ta yi shiru kamar ba za ta ƙara magana ba. Shikenan Sahel, ni zan koma ciki. Amma ka je kai shawara da iyayenka, ni ma zan yi da nawa. Amma ka gaya musu mu ba mu da komai, talakawa ne, mu masu rangwamen gata ne. Banda mahaifi sai danginsa a Adamawa. Ta shiga matsar ƙwallon farin ciki, shi kuma ya ɗauka tunawa da mahaifinta ne ko kuma talaucin da suke ciki. Ya ƙudiri aniyar cire su daga ƙangin talauci. Ya ƙara narkewa a tausayinta. Shikenan, zan gaya musu insha Allahu. Cikin satin nan za a gama komai, a tsaida rana. Ki gaya mamanku ta sanar da danginku zan tura, ga wannan ba yawa. Ya zaro rafar 100,000 ya bata. Sai na dawo gobe. Ka bar shi don Allah, wallahi sai kin karɓa. Har da rantsuwa? Tom, na gode. Bai san sai tafi buƙata ba. Shikenan, shiga gida, dama saƙon kenan. Yana ta murmushi ta shiga gida, shi kuma ya tada motar ya bar wajen. Yana tafiya yana tunanin anya ma ko shi ne, ta ya za a ce ya je wajen wata ba Halima ba, har da maganar aure.
Tabbas idan bai auri Jidda ba zai iya mutuwa. Ita yake so, da ita zai rayu a haka. Ya ƙarasa gida ya shiga sashen hajiyarsa. Ya sallama ya shiga, suna tare ma da Alhaji. Ko tsoro babu bari fargaba a ransa ya shiga falon. Yauwa, na ji daɗin ganin ku tare Hajiya. Dama magana ce nake so mu yi da ku. Dadi, aure nake so na yi cikin lokaci ƙanƙani. Cike da farin ciki Hajiya ta ce, to Gandi ɗin ma ba za ka bar ta yi ba? Saura shekara ɗaya fa ta gama. Ka yi haƙuri mana Suhail, ban san ka da wautar ciki ba. Alhaji ma ya dariya, ka bari ta ƙarasa mana. Ko babban mutum, ko dai ka fara matsuwa ne? Ya faɗa cike da murmushi. Ya shiru ya numfasa. Hajiya, ba Halima ba ce, wata ce daban. Wannan mun haɗu da ita a wajen bikin abokina. Ina son ta sosai, amma talakawa ne. Shine nake ƙara tausaya mata. So nake nan da wata ɗaya a yi auren, nan da sati ɗaya nake so a gama komai sai a sa bikin. Sati 2, ki taimaka min don Allah. Ya yi raurau da ido kamar zai kuka. Kai Suhail, baka da hankali ko ka fara shaye-shayen zamani? Kar ka maida mu ƙananun mutane. Mutane mana. Ita Haliman ka yi yaya da ita, ko kuma so kake ka yaudar musu yarinya? Wannan wani iskanci ne haka? Ka ji yaro don Allah. Alhaji ya ɗaga masa hannu. Ya isa Hajiya, namiji mijin mace huɗu ne, don haka in dai tana da tarbiyya zan aura masa ita. Amma da sharaɗin idan Halima ta ƙarasa karatunta zai aure ta. Wannan dole ne, hankali kwance. Ya ce na amince, ko a rana ɗaya ne ma a ɗaura. Hajiya kamar za ta yi bindiga. Yanzu Sahil, ko mahaifinka ba zai bai zauna da mata biyu ba sai kai, kana yaro kai kaɗai, me kake nema? In dai wajen nan ne kake kwaɗayi, wallahi sai ka gaji da shi. Ta ja tsaki. Ya isa Hajiya. Cewar Alhaji, halitta halitta ce. Kika sani ko yana da ƙarfin da zai iya jure mata huɗu ma? Don haka in ba za ki faɗa alkhairi akan wannan lamarin ba ki shiru. Fata na ya kasance adali. Kar na ƙara jin bakin ki in dai ba albarka za ki sa ba. Tashi ka je, zan sa a yi bincike a kanta, don haka kar ka damu. Zan sanarwa iyayen Halima, kai ma kuma ka gaya mata. To Daddy. Ya miƙe ya fita ransa ƙal, yana so ya kira ta, bai da namba ɗinta. Ya manta bai karɓa ba. Tana shiga ta fara rawa a tsakar gida. Nan uwar ta taya ta Afra ta fito. Afra ta fito. Ya kai? Ta kwashe komai ta sanar musu, don haka kafin dare ma yayi za mu koma wajen malamin nan. Afra, tunda na ganki ki zaman ki, ba ma sai kin je ba. Amma wallahi dole mu je tare. Ban ga ta zama ba. Haka suka ɗauki hanya sai gidan malam. Suka zayyane masa komai. Ya dariya, ta bashi ragowar kuɗin sa, ta ƙara masa 20,000. Ya yi mata ɗaurin baki saboda ko an zo bincike ko ya kasa aibata ta. Dama kuma tana musu ihsani, duk da haka dai a ƙara rufe baki saboda waɗanda bata sani ba. Afra ma ta sa aka gama mata gayanta a hannu mai suna Jamil, ya ce ba matsala. Suka dawo gida suka shirya, ita ta tafi nata wajen, Afra ta bi Jamil, wannan kenan. A ranar da iyar Ja'e ta koma ta sa Mado ya bar gari. A daren ranar washe gari matarsa ta fito tana ta neman sa. Bai kwana a ɗaki ba dan bai saba irin wannan ba. Iyar Ja'e ta ce ta kwantar da hankalinta, za ta sa a nemo shi. Labari ya zaga gidan ba a ga Mado ba. Hankalin kowa ya tashi dan Mado yana da kirki, mutum ne na mutane. Har mace take cire Suhail kaya, ta yi masa tik haihuwar uwarsa. Gaskiya wannan sura ta yi mata masha Allah. Ta gama kwaɗaituwa amma ina, ta san ba fuska. Gata ta cire masa jikinsa tsaf, fatarsa ta yi duhu, ya koma sak Mado. Gaskiya tana son sa, amma ya za ta yi, ta riga ta haƙura ta bar wa Tankwai. Duk da aure za ta yi, amma ta san tana ɗaukar fansa ne za ta dawo wajen abin santa. Sai ga aike daga iyar Ja'e na kayan sawa irin na su Tankwai. Ta karɓa ta miƙa wa Rama, don ita kunya take ji ba za ta iya shiga ba. Shi kansa kunya yake ji, amma ya zai yi saboda har yanzu jikinsa bai gama murmurewa ba. A hankali ta sa masa ya koma sak arnan daji. Ya zama Mado, ta ƙara sa masa magani, ta gyara masa kan, ta naɗe shi. Ya fito waje yana bin su da kallo. Laminde ta kalle shi cike da murmushi a ranta ta ce, kamar dama can ɗan garin nan ne. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya. A yau ne ranar bikin cin jarirai ta garin Kuguru. A yau ne kuma ranar ɗaurin auren Ja'e da Tankwai. Idonta ya bushe ba alamun kuka. Da kanta bata jira an aiko tafiya da ita ba, ta ce wa su Lamunje ta je gidan sarki da kanta. Su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da kula da Aduke. Ita kuma za ta kula da baƙonsu. Tana shiga gidan, shashen mahaifiyar Ja'e ta yi. Nan aka dinga murna ana sowa ga amarya ta zo da kanta. Lallai ta ba da kai, hankali kwance aka dinga yi mata ado irin nasu na aljanu. To aljanu mana, dan kamar aljana haka ta koma saboda ado. Ga shirgi da aka yi ta tsila mata. Ja'e ya samu labarin amarya ta zo da kanta. Kamar zai hauka don daɗi, ta gudu ya garzaya fada, yawa ƙawa albishir, cike da farin ciki suka runguma juna. Na gaya ma tana son ka, tana ƙaunar ka. Ba gashi ba ta zo da kanta, yanzu za ta fito fada, ai tunda an gama dafawa yanzu za a fara ci. A'a, kar a fara ci, a fara ɗaura auren tukunna. To shikenan, a fito da ita. Kowa ya fice ya tafi fada, an ɗauki amarya an kai ta fada. Ita ma fada ta cika maƙil, ya rage saura iyar Ja'e da ta ce tana zuwa. Zuwa yanzu akwai abin da za ta yi, sai wata baiwa da ta aika ta gidan su Tankwai ta ce a gaya wa Rama ta shirya, ita take jira. Ta hanzari ta je ta isar da saƙon don kar ta rasa wannan naman.
Wuri yayi wuri, fada ta cika maƙil, inda aka yi shelar kowa ya shiru, za a ɗaura auren Ja'e da Tankwai. Kowa ya yi tsit. Nan ne mai ɗaurin aure fara, aka kira Ja'e, aka bashi wani ruwa ya zuba mata tun daga kanta har ƙafafunta, wanda suke kira ruwan aure. Ita ma ta yi masa. Nan waje ya ɗau sowa da tafi. Sun burge mutane, sun dace da juna. Matan Ja'e kamar su mutu don kishi. Akan wannan mummunar mai ƙaton baki ya gigice musu ya daina kula su, musamman ma amaryarsu. Ta kullaci Tankwai, ta ɗauki alƙawarin sai ta ga bayanta ba da daɗewa ba. Komai zai faru sai dai ya faru, amma ba za ta bar shi da wannan mummunar ba. Rama ta kamo Mado suka fito. Lamunde, ki zo ku yi sallama, zai wuce gidan sarki bakin aikinsa. Lamunje ta fito cike da ƙunci na rabuwar tasu shi da Tankwai. Dan ba yadda ta iya ne. Suka yi sallama da shi, ita da Aduke da har yanzu ba lafiya, bare ta bi su. Jini dai ya tsaya, amma kuma a buɗe take har yanzu, dan ba ƙaramin illa ya mata ba. Sun juya baya, idan Lamunde ya sauka kan bayansa, da ƙarfi ta ce, "Dakata Rama." Ta tsaya ta ƙarasa ta duba bayan. "Tabbas wannan zane ne, tabbas shine, ku je kawai," ta iya furtawa. Da ƙyar suka fita, ba su kawo komai a ransu ba. Jiri na kwasar ta, ta ƙwalla ƙara ta faɗi a sume. Ta rarrafe Aduke ta nufo inda take jin ihun Lamunde. Ta ganta a kwance a sume, ta fashe da kuka. To ko me yasa Lamunde faɗuwa da kuka? Ku dai ku kasance da mu a cikin wannan littafi. Ta ɗebo ruwa ta zuba mata, ta saki ajiyar zuciya. Ta samu ta farfaɗo, amma ba magana, ta yi shiru. Ba mm ba mm. Suka rarrafa suka koma ɗakin suka kwanta, kowa da tunanin da yake falransa, ba wanda ya ƙara cewa komai a cikinsu. Rama ta samu suka isa ɓangaren iyar Ja'in. Suka yi farin ciki a ransu da ba wanda ya gansu. Shi ko bawan Allah bai san wainar da suke toya ba. Suka kai shi ɗakin suka ajiye shi. Yar Ja'i ta fara magana, "Mutane ba su san an ganka ba, amma zan sanar musu yanzu. Idan mun je fada zan gaya musu wanda ta tsince ka da abin da ya same ka. Zan wa iyalanka bayanin komai da komai. Ka kwantar da hankalinka, za a yi ta ma magani har ka dawo daidai." Ta fito ta bar su ta wuce fada tunda burinta ya gama cika. Rama ta ƙura masa ido, ko ƙiftawa ba ta yi. Ya lura da haka sai mata murmushi, ita ma ta mayar masa. "Tabbas ina son sa, ba zan taɓa bari Tankwai ta aure shi ba. Zan ta roƙon Bado ya shirya Ja'isi zaman su, ni kuma na aure shi." Ta saki wani murmushi. "Mado," ta kira sunansa a can ƙasan maƙoshi. Shi kansa da yake namiji, tsikar jikinsa sai da ta tashi. "Zan ce fada, zan dawo anjima na baka magani. Zan fi so na dawo nan mu rayu tare da kai. Bana so ka min nisa." Bai gane inda maganganun da suka sa gaba ba. Kawai shi ma ya mata murmushi. "Sai kin dawo Tom, ina jiran ki." Ya faɗa da wani irin sauri wanda bata saba jin irinsu ba. Suman zaune sai da ƴar ta tasowa ta doshi fada. Gabanta na faɗuwa don kar su haɗu da Ja'e. Ta san kashinta ya bushe, amma ya za a yi, tana son ta je ko don ta rage wa Tankwai wani baƙin ciki, tunda ba wanda ya zo a ɓangarenta. Ƙirjinta na fat ta doshi fada, abin tsautsayi suka ci karo da Ja'e. Sai da ta saki fitsari a wajen, fuska a sake, "Za ki je mana wajen bikin mu ko? Gashi kin makaro har an gama cin nama, sai dai ki samu burkutu. Dan yanzu ma za a fara kiɗa. Ki kula min da matata, ta ki cin komai, ni ma zan je ɗauko wani abu ne a gida, yanzu zan dawo. Ƙawar mu, na san kin min ƙoƙari gaskiya." Sai washe baki yake. Ita dai mutuwar tsaye ta yi, Ja'e ne ko kuwa ba shi ba ne? Ja'e ne zai dinga wannan fara'ar? Akwai ma abin da ke sa shi dariya ka? Ya manta abin da ya mata, ko kuma wani shiri yake shirya mata? Ai da gudu ta ƙarasa ta ga me ke faruwa. Ko dai ya kashe Tankwai ne yake murna, ita bata yarda da shi ba. Tana shiga fada ta ga kowa lafiya, sai dai mutuniyar ta fuska ɗaure ba kyan gani. Ta shiga ciki a mace, ta zauna aka miƙo mata burkutu da sauran kayan ciye-ciye irin nasu. Yawanci ganyayyaki ne. Ta kasa cin komai, gashi Tankwai ta mata nisa. Tana so ta ji matsalarta, ta daure ta saki fuskar, ko ta yi kyau in ta haɗe rai ba ta kyau. Ga taron mutane, nan aka fara saka kiɗa ana tashewa. Wasu ko sun yi makas sai zaro harshe suke kamar mayu. Can sai ga ango ya dawo, nan fa waje ya kautsine da kirari da bushe-bushe. Ya ƙarasa ya kamo hannun Tankwai cike da murna. Ya miƙar da ita, ya riƙe mazaunanta kamar zai maida ta ciki. Suka dinga takawa a hankali. Can ya fusata ya ɗaga ta ya dinga juyi da ita, ana tafi da sowa. Wannan aure ya cika na soyayya. Nan ya sauke ta, ya dinga sumbatar ta ta ko'ina. Ranta ya yi dubu ya gama ɓaci, kamar za ta mutu, tamkar ta haɗiye zuciya, tamkar ta tsere shi, amma ba yadda za ta yi komai, a hankali take bi, kuma ita da za ta jefi tsuntsu biyu, ga Mado ga ɗaukar fansar Ja'e, dole ta yi haƙuri. Tunowa da Madon ya sa ta saki murmushi. Sai ihu ya ƙara tashi. Ya kuma ƙwaƙube ta ko kunya. Da wuri Jidda ta shiga gidan, abin da ba sabonta ba, saboda tunanin Sahil da ya cika zuciyarta. Tabbas baya son kuɗinsa, tana son sa. Ta shiga ɗaki, ko wurin Umma bata je ba, ta kwanta tana kwanciya. Ba daɗewa aka aiko ta je inji Sahil. Ai da gudu ta fito, ka ce gani nan. Kusan a tare suka fito da ɗan aiken, yana fitowa ba daɗewa ta bi shi. Hoda kawai ta ƙara dama da kwalliyarta. Yana ganin ta ya ji kamar an masa gafara, dan zuciyarsa ta yi masa wani irin bala'in sanyi, kamar ya rungume ta yake ji. Yana son ta har ransa.
Tana ƙarasawa ta je dab da shi, suna jin hucin juna. Sai shi ne ya tsan matsa ta yi masa barka da zuwa. Barka da zuwa tauraron zuciyata. Barka dai gimbiyata. Na kasa bacci, na kasa nutsuwa. Na rasa me yake min daɗi a duniya saboda rashin jin muryarki. Ina son na miki albashi. Cike da farin ciki ta ce, Gora, ina jin ka. Su Daddy sun yarda da maganar auren mu, amma sun ce zan auri Halima bayan ta yi kandi saboda an sa mana rana da ita. Ni kuma ba zan iya barin ki ba. Ke nake so, bana son kowa sai ke yanzu. Ta yi shiru ta kasa magana. Kishi na cin ta a rai. Kai wallahi ba zai yiwu ba, ba za ta taɓa saɓuwa ba. Kamar ta da kishiya, ranta a jagule, sam hirar ma ta fita daga kanta. Tsayawa ma neman gagarar ta take. Lafiya Jidda? Na ji kin yi shiru, ko ba kya jin daɗi ne? Ta samu hanya, wallahi ban da lafiya. Ciwon kai nake mai zafi. Subhanallahi, kin sha magani? Kin je asibiti? Duk ya gigice. Na sha magani amma hutu nake buƙata. Ka san ciwon kai. Gaskiya ne Tom, ina zuwa. Ya buɗe mota. Ya ɗauko waya don ya iPhone X. Ga wannan na miki caji. Kawai kunnawa zaki. Zan kira na ji jikinki. Ya buɗe baya ya ɗauko mata manyan ledoji da ya mata shopping. Cike da farin ciki ta manna masa kiss kawai. Mutuwar tsaye tun da yake bai taɓa kiss ba. Kamar an zara lakar jikinsa. Da gudu ta shiga gida irin kunyan nan daga sauro ta leƙo, "Na gode sweetheart." Ta shiga gida. Ta ƙyar Suhail ya control ɗin kansa ya tafi dan ya rasa gane kansa. Haka ya ja motarsa ya nufi gida. Dama shi ba mutum ne mai yawo ba. Sai dai in zai je auno kaya a waje. Cike da shauƙin son Jidda ya ƙarasa gida lafiya. Ta yaba da wayar dan ta san ta kera wasa, amma ko taɓa kayan bata ba. Bata kunna wayar ba saboda tunani da baƙin kishi ta kwanta da ƙyar bacci ɓarawo ya sace ta. Kiran sallar asuba a kunnenta. Yau dai an yi sallar ita ma sai a hankali dan ba iya karatun akai ba. Gari na haske ta fice ta doshi gidan malam. Tana kuka ta gaya masa ƙarya da gaskiya. Ya taimaka mata, gashi baya bata kuɗi, so take ta mallake shi, sai da ta da shi. Ya taimake ta, bata son magana auren, so take ta sha kwana kowace mace a zuciyarsa. Malam ya bincika ya ce gaskiya iyayensa a tsaye suke da adda, ba za ki iya raba su ba, amma zan baki wata bamagujiyar mallaka, ki samu ki wanke gaban ki tas, sai ki nemo wannan saiwar, sai ki jika wannan saiwar da ruwa, sai ki haɗa masa abin sha, an gama da shi. Ko a cikin mata dubu ke ce mace a wajensa, ke ce tauraruwa. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.